Shugabanci ɗaya ne daga cikin hanyoyi da ake amfani da su wajen samar da ci gaba, hangen nesa da kuma ƙoƙarin saita al'umma ta hanyoyin da suka dace da za su taimaka wajen bunƙasa rayuwarsu da ma samar da nagartaccen ci gaba a tsakanin al'ummar baki ɗaya. Wannan yakan sa daga lokaci zuwa lokaci akan gudanar da zaɓuɓɓuka a matakai daban-daban a Najeriya, kuma akan sami 'yan takara daban-daban a dukkanin waɗannan matakai, inda al'umma ke zaɓar waɗanda suke so. Babu shakka, shugabanni na da dama da suke da ita wajen ganin sun kyautata rayuwar al'umma tare da bar musu al'amura da za su taimaka musu wajen ganin an samu nagartaccen ci gaba, musamman ma wajen kyautata rayuwar manyan gobe. Cikin shirin Najeriyar mu a yau na wannan mako, za mu tattauna dangane da samar da shugabanci na gari da kuma irin yadda kafofin watsa labarai ke taimakawa wajen bunƙasa rayuwar al'umma ta hanyar ilmantar da su, faɗakar da su da ma nishaɗantar da su a lokaci guda. Sunana Yusuf Umar, kamar kowane mako ni nake jagorantar kawo muku shirin. Tare da ni don tattaunawa akan wannan maudu'i mai matuƙar muhimmanci, muna ɗaya tare da ɗaya daga cikin manyan masu ruwa da tsaki a ɓangaren harkokin watsa labarai. Baƙon namu ɗaya ne daga cikin manyan tsofaffin 'yan jarida da suka bayar da gudunmawa a matakai daban-daban. Baƙon namu a shirin Najeriyar mu a yau na wannan mako ya yi aiki da kafar nan ta BBC. Har ila yau ya dawo gida Najeriya ya bayar da gudunmawa a matakai daban-daban. Ɗaya daga cikin manyan mukaman da ya riƙe ya haɗa da shugaban kafar nan da ke sanya ido dangane da yadda kafofin sadarwa ko watsa labarai na ƙasar nan ke gudanar da ayyukansu. A gefe guda, bakon namu ya zauna a ƙasar China, har ma ya nasarar samun sarautar sarkin Hausawan China. Bakon namu a shirin Najeriyar mu a yau na wannan mako shine Malam Balarabe Shehu Ilela. Yallaɓai, muna maka barka da zuwa shirin namu na Najeriyar mu a yau na wannan mako.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yallaɓai, na san masu kallo da sauraro za su yi matuƙar farin cikin ganin ka ko kasancewarka a cikin wannan kafa tamu, musamman a cikin irin wannan lokaci. Zan so mu fara kallo la'alla irin yadda aka yi ka gudanar da ayyuka na harkokin ɗauko rahotanni a kafar nan ta BBC, da kuma irin ƙalubale ko yanayin yadda ka fuskanci aiki a lokacin da kake aiki a ƙasar China.
To, assalamu alaikum. Masu mu, barkanmu da warhaka. Kuma na ji daɗi da kuka bani wannan dama domin in zo in bayyana muku kaɗan daga cikin irin abubuwan da na yi a lokacin da nake aikin jarida. Babban abin da ya mun daɗi shine ka tunatar min da abubuwan da ni nake yi a da. An ce wai wanzami baya son jarfa. Yadda ka zauna kake mun tambaya, haka ni ma da nake zama in tambaya wa mutane. Domin farkon da na soma aiki a NTA na soma aiki. A NTA Bauchi, kuma ina ɗaya daga cikin waɗanda suke hirarraki da manyan baƙi, sannan kuma ina ɗaya daga cikin waɗanda suke karanta labarai a NTA. Saboda haka sai ka tuna min da shekarun baya. Ina fata ba za ka min tambayoyin da ni ma nakan yi a da ba. To, aikin jarida na soma shi tun kammala jami'a. Lokacin da na kammala Jami'ar Bayero ta Kano, ko da yake na yi nazari akan harkokin jarida a jami'a ɗin ma, na koyi abubuwa su fassara da sauransu. So, da na zo na soma aiki da NTA bai bani wahala ba. Ina karanta labarai, ina interview, ina shirya shirye-shirye daban-daban. To, sai dai kawai abin baƙin ciki ban jima ina aikin ba. Duka-duka ban kai shekara guda ba. Sai Allah ya sa abinci na ba a nan yake ba. Sai na bar Najeriya, Na tafi tarayyar Soviet lokacin tana dunƙule guda, bata wargaje yadda take a yanzu ba.
Haka, bata wargaje yadda take yanzu ba.
Tana tarayyar Soviet. To a lokacin ba gwamnatin Najeriya ta kai ni tarayyar Soviet ba. Gwamnatin tarayyar Soviet ta ɗauke ni aiki a matsayin ƙwararre a fannin aikin watsa labarai.
Aiki.
Saboda haka na tafi birnin Moscow inda na soma aiki da Radio Moscow International. To na ɗan jima a nan na watsa labarai.
Labarai.
Amma a lokacin bana aikawa da rahoto, domin a cikin tambayoyin da ka min yanzu akwai batun aikewa da rahoto daga Beijing wa BBC.
Haka, haka, haka zuwa BBC.
To amma lokacin da nake Moscow bana aikewa da rahoto, ina aiki ne kawai a matsayina na ɗan jarida.
Rahoto haka.
So a lokacin muna nan har tarayyar Soviet ta wargaje.
Wargaje.
To sai ofishin jakadancin ƙasar Sin a birnin Moscow sai ya nemi da ko zan koma China in ci gaba da aikin jarida.
Can. Aiki.
To daga nan na rubuta takarda kuma aka ɗauke ni, sai na koma birnin Beijing.
China. Beijing haka.
Eh, na ci gaba da aikin jarida inda na yi aikin jarida kusan duk rayuwa na ƙuruciya a China na yi shi.
Allah sarki.
Domin na shekara kusan 30 a wajen. Na shekarun da yawa.
Shekarun da yawa ne.
Kuma na tafi China ban wuce shekara 20 ba lokacin da na tafi.
Haka ne.
Saboda haka duk kusan rayuwa na duk na cinye ƙuruciya na a China na ce.
Ka cinye ƙuruciyar a can gaba ɗaya. Haka ne sa.
To saboda haka na iya yaren su fiye ma da Turanci.
Allah sarki.
Banda Hausa ne kawai zan ce na fi iya shi fiye da harshen China.
Haka. Harshen China. Allah sarki.
Yes. So inda Allah duk ya kai ka a nan ne rayuwarka take.
Wajen zaman ka yake gaskiya ne.
So ina China ina aiki da China Radio International. To daga nan ne kuma sai na samu aiki da BBC a matsayin wanda ke mai aikewa da rahotanni akan harkokin ƙasashen da suke Asiya gaba ɗaya.
BBC. Okay.
Ba wai kawai China ba.
China ba.
Eh. To ina aikewa da rahotanni wa kafar watsa labarai ta BBC sashen Hausa na BBC.
Haka.
To na yi shekaru da dama kusan 15 ma ina wannan aiki.
Aiki.
To daga baya sai na bari, sai na koma jami'a. Sai na fara koyarwa a wata jami'ar da ake kira Beijing Foreign Studies University a nan China ɗin.
Koyarwa. Haka. China.
To a nan ma da na yi aikin na shekaru ina aikin koyarwa, ina haɗa kuma da aikin jaridan dai daga baya na dawo ina aikin da yake ka san aikin jami'a yana baka dama, kana da daman yin waɗansu abubuwa.
Jarida haka. Haka. Baka lokaci. Haka ne.
To saboda haka sai na haɗa ina ɗan aikin jarida na samu lokaci.
Gaskiya ne. Jarida.
Shi ɗan jarida kullum a ɗan jarida yake.
Haka ne. Bai canjawa.
Eh, in abin yauwa in tsumin ya motsa ka sai ka yi, sai ka ɗan yi so ka yi sharhi a wani abu ko ka yi wani tsokaci ko wani abu dai haka.
Dole sai an yi. Gaskiya ne sa. Haka ne.
To haka a har yanzu na ba zan ce na rabu da aikin jarida ba.
Aikin jarida ba. Gaskiya ne.
To ana nan ina koyarwa a jami'ar, daga baya dai sai na ga cewa ya kamata na baya masu taso zo su ci gaba da aikin jaridan nan.
Shi ma su tafi haka. Aikin Allah sarki.
Saboda haka sai na bar aikin, sai na ɗauko wasu daga cikin abokaina ko mutanena suka maye gurbina daga Najeriya.
Mutane. Gurbin ka. Allah sarki.
Aka ɗauko su suka zo suka zauna su suka yi aikin jarida ɗin.
Jarida.
So daga nan ni kuma sai na shiga harkar kasuwanci.
Allah sarki.
Na buɗe kamfanina ina harkokina na saye da sayarwa.
Harkokinka. Sayarwa Allah sarki.
Eh, abin da a taɓa kiɗi, taɓa karatu.
Taɓa karatu.
Yauwa aikin jarida dai yana nan amma kuma harkar kasuwanci yauwa ta fi ƙarfi ita ma.
Haka ne sa. Gaskiya ne sa. Eh, ta fi ƙarfi, ta fi mai da hankali akai.
Yes.
Haka ne.
To dangane da tambayar ka da kai na cewa yaya muka yi fama da aikewa da rahotanni wa BBC daga lokacin da muke China, a lokacin ba a buɗe China sosai ba.
Haka. Sosai ba. Okay.
Lokacin an fara abin da ake kira sauye-sauyen tattalin arziki, an fara buɗewa a hankali.
Buɗewa tattalin arziki haka.
A lokacin da nake tarayyar Soviet, China ta koyi darasi daga tarayyar Soviet. A tarayyar Soviet a lokacin Mikhail Gorbachev yana shugaban tarayyar Soviet gaba ɗaya. Boris Yeltsin yana shugaban Rasha. Ƙasan akwai ƙasashe daban-daban daban a irin su Tajikistan, Turkmenistan, Uzbekistan, ga su nan dai daban suka haɗu suka yi tarayyar Soviet ɗin.
Daban-daban.
To a lokacin suka fito da abin da kira Glasnost Perestroika.
Na sauye-sauye. To sai suka fara sauye-sauyen tattalin arziki, ba su canja tunanin mutanen ba tukunna.
Mutanen ba.
Saboda haka sai ya zamanto da aka fara sauye-sauyen, mutanen ba su iya sarrafa sauye-sauyen da aka yi ba.
Sauyin da aka kawo ba.
Saboda haka sai tarayyar ta wargaje.
Gargajiya.
To wannan shine babban darasi da China suka koya daga tarayyar Soviet.
Da ita ƙasar China ta koya.
Da suka fara nasu opening up, suna kira wato buɗe ƙofa ga ƙasashen waje, sai suka fara canja tunanin mutanen tukunna, su fahimci abin da ake so a yi tukunna.
Abin da ake so a cimma.
Saboda idan ka zo ka gina gida mai kyau, baka samu mutanen da za su iya sarrafa kayan gidan ba, to sai gidan zai lalace.
Gidan ba, akwai matsala. Gaskiya ne.
Ka sa na'urori na zamani a gida, ka gyara wuri yayi kyau, amma baka canja tunanin mazauna gidan ba, to ba za su iya kula da wannan gida ba.
Haka ne.
So wannan darasin da China ta koya kenan. Maimakon ta fara tattalin arzikin gaba ɗaya, ta fara tunanin mutanen tukunna, cewa sai mun samu masu sarrafa wannan tattalin arzikin tukunna, sannan sai mu buɗe, sai mu buɗe musu.
Sauya tunani tukunna. Buɗe ƙofa haka.
Shi yasa da ta fara, Soviet da ta fara ya ta wargaje. Aka rasa gane kan matsalar.
Matsalar.
Lokacin muna can ya kasance abinci ma in da ka saya sai ka yi kwana 3 wani lokaci kana layi. Da ka fitar da jakka da safe ka yi sammako, to kafin ka samu abin da za ka ci, za ka je gobe ka je suga wannan nama wannan haka za ka yi.
Za ka yi wuni a layi.
To amma a China ba haka suka yi ba. Suka fara buɗewa a hankali a hankali. So kowa na sabawa. Yau idan ka zo China, za ka ga cewa ta fi kowace ƙasa buɗewa a harkar tattalin arziki.
Tattalin arziki.
Komai kake so a duniya yau China ne.
Kuma sun shiga ko'ina, babu inda babu su.
Sun shiga ko'ina saboda sun ɗauki matakan abin mataki mataki mataki, a hankali a hankali.
Haka a hankali a hankali.
Ba su yadda ƙasashen yammacin duniya sun musu ingiza mai kan ruwa ba.
Ruwa. Gaskiya ne.
Yauwa, sun bi abin ne abin su kira cewa economic reforms with Chinese characteristics.
Daki daki.
Wato sauyin tattalin arziki da irin manufofi ko tsari irin na China, yauwa.
Haka. Manufofi na ƙasar China.
Ba su ɗauki sun yi masa ɗiban karan mahaukaciya kawai a rungumi abu a rungume ni mu faɗi ba. Suka bi shi a hankali a hankali. To me yasa na kawo maka wannan? Saboda ina son kawo maka batun aikin jarida ne da still.
Haka.
To lokacin da muka zo da na faɗa maka tana rufe. Mu baƙi da muke China a lokacin, ba a ma yadda mu shiga kanti da kowa ke shiga ba, 'yan ƙasar suke shiga ba. Akwai kanti da aka ware a Beijing na baƙi ne kaɗai.
Na baƙi.
Kuma ba a yadda mu yi amfani da kuɗin ƙasan mu sayi kaya ba. Sai abin da suke kira akwai abin da ake wani takarda ake ba mu.
Bayarwa.
Yauwa, za ka je ka ba da kuɗinka dala, sai a baka wani takardan, to shi za ka je ka je ka sayi kaya.
Amfani da shi.
Kuma an yadda mu shiga wannan kasuwan ne sau ɗaya a sati.
Ya salam.
Da a kawo maka ma'aikatan gidan rediyon China da a manna, ok, Asabar ko Lahadi su za su je kasuwa su yi sayayya, sai ka sa sunanka.
Za su je kasuwa.
To sai a turo mota. Ran Asabar ƙarfe 9 akwai mota zuwa kasuwa.
Da za ta ɗauke
To idan motar ta zo sai ku shiga mota, sai a kai ku iya inda aka ku nan za ku je. Ku je ku saya, ana raka ku. Abin da kuka saya sai ku shi kenan, sai kuma wani sati kuma ku sake shiga. Ba ku da iko ku shiga hotel ɗinsu. Baƙo ba zai zo ya kama hotel a ko ina ba.
hotel ba.
Akwai hotel da aka ware musamman.
Don baƙi.
Eh, wato ina gwada maka yanayin yadda yau suka yi na rufe kansu.
Yanayin yadda shirin da suka yi haka na sauyi haka.
Yauwa, wanda kuma zai kai ka ga fahimtar yaya aikin jaridan take a lokacin kenan.
Jarida take.
Tunda a wurin da ba a yadda ko kasuwa ba a yadda ka shiga na 'yan ƙasan ba, ba a yadda ka shiga hotel na 'yan ƙasan ba, ba a yadda ka sayi mai a gidan man da 'yan ƙasan suke sha ba.
Nasu ba. Gidan mai.
So duk abin da ka sani, kuma ba a yadda ka ziyarci gidajensu ba. Su kuma ba za su zo gidanka ba.
Gidanka ba.
Sai dai ku haɗu a wurin aiki ko ku haɗu a kan titi ko a wani wuri haka.
Aiki.
So a wancan lokacin haka yanayin yake.
Yake.
To a lokacin kuma kai kanka za ka iya ba da amsa ya aikin jarida wa kafafen yamma yake.
Haka.
A ce za ka ɗauki rahoto kuma ka tura London kuma duniya ta ji.
Ka tura. Haka.
Ka san akwai dole akwai yauwa akwai ƙalubale, akwai ƙalubale sosai wanda ma kusan ba a yadda a yi hakan ba a lokacin.
Dole akwai ƙalubale ko ƙa'idoji da aka gindaya. Hakan ba.
So to amma tunda ana bin doka, dole muna aika da rahotanninmu, kuma muna sane da cewa duk abin da muka aika ana jin abin da aka aika.
Suna sanya ido haka gaskiya.
So Dole ka yi taka tsantsan wajen me ka aika, Me ka aika.
Me ka aika da shi.
To amma shi ɗan jarida kullum aikinka ba shine ka yi kwaskwarima wa labari ba.
Wa labari ba, gaskiya ne.
A'a, kuma ba aikinka ne a matsayinka na ɗan jarida ka faɗi ra'ayinka wa duniya ba.
A cikin gaskiya ne.
Kai dai ka faɗa musu yadda al'amari yake.
Yadda al'amari yake. Yallaɓai, da kake bayani akan abin da ya shafi matakai da suka fara ɗauka wajen ƙoƙarin samar da sauye-sauye na sauya tunanin al'ummarsu. Bayan ka dawo la'alla gida Najeriya kuma, inda sunanka ya fi sake fitowa shine ƙoƙarin shugabanci da ka samar a hukumar da ke sanya ido a kafofin sadarwa. Babu shakka lokacin da kake wannan shugabanci an sami ƙalubale daban-daban, musamman idan aka yi la'akari da cewa lokaci ne da guguwar siyasa ta 2023 ta zo, kuma sunanka ya kasance ɗaya daga cikin sunaye da za a ce jama'a sun ta jinsu saboda irin matakai da kuka ɗauka. Ya ka kalli wannan aiki da ka gudanar da irin wancan tsari da kuma mu irin wannan tsari da muke amfani da shi a nan Najeriya?
Akwai, kafin in baka ansa, bari in baka labari gajere guda ɗaya.
Haka a gurguje saboda lokaci ba damuwa sa.
Maybe zai leading ɗinmu zuwa ga ansa ɗin. Eh to, ɗan wato abin da nake so in faɗa maka nan shine manufofinmu daban, yadda muke fuskantar lamura daban, su yadda suke fuskantar lamura daban.
Daban, daban.
Su a ƙasar China suna bauta wa ƙasansu ne. Mu kuma a nan muna bauta wa mutane ne, muna bauta wa shugabanni ne.
Mutane, shuwagabanni.
Ko da shugaba yana kan abin da bai daidai ba, to a haka za a tafi da shi.
Daidai ba.
Su kuma a'a, su ƙasarsu ce.
Haka ake yi. Shi ne, don haka kowa sai ya yi daidai yadda haka, haka ya kamata.
Ya saboda haka kowa sai ya daidaita akan saiti ya yi abin da ya kamata yi wa ƙasarsa. Saboda haka lokacin da na zo ina DG, na Director General ko shugaban hukumar kula da harkokin sada watsa labarai NBC, da yadda aka yi a can akwai bambanci ƙwarai da gaske.
Hukumar sada kafofin watsa labaru. Bambanci sosai.
Saboda a nan idan kana da kafan watsa labarai wadda take ta mai zaman kanta, so yawanci sukan fi mai da hankali akan biyan buƙatun siyasa na shi wannan wanda ya mallaki wannan gidan rediyo, maimakon mai da hankali akan menene zai shafi zaman lafiya na ƙasa baki ɗaya.
Mai zaman kanta. Kansu. Wanda yake mallakin haka. Wannan yana tafiya da tsarin da ake cewa wanda ya samar shi ne ke da iko kenan na abin da za a yi ko kuma
Yawa, shi ne kaman wai mai ruwa da tsaki wanda yake mai ake cewa da Hausa, wanda yake mamallakin abu shi yake da iko a kansa.
mamallaki iko. Haka ne.
Kai da kake masa aiki yanzu, misali in ka ɗauki NTA, ai NTA duk abin da su yi dole ne su kare al'umma, su kare gwamnati.
Dole muradi haka. Gaskiya ne.
Saboda kuɗin gwamnati ake bi, da kuɗin al'umma ake biyan ku.
Gaskiya ne ake gudanarwa, haka ne.
Ba za ku ɗauki wani abin da yake ya saɓa ma buƙatun jama'an ƙasa ba.
Ya saɓa. Haka.
Ba za ku ɗauki wani abin da ya tunzura al'umman ƙasa ba.
Al'umma ba.
To amma in ka ɗauki gidan talabijin wanda yake mai zaman kansa, kullum mun sha gwagwarmaya da su. A lokacin da nake Director General a NBC, ai ba mu taɓa ba da query ma NTA ba.
NTA ba, gaskiya ne.
Ba mu taɓa tuhumar NTA da yin wani abu.
Gaskiya ne.
Ko da ke akwai lokacin da aka zo aka ɗan yi wani jijjiga a maganar zaɓen Yola, Adamawa State.
Haka, haka, eh, haka.
Yau to lokacin da aka samu na sanar da sakamakon zaɓe.
Matsalar da aka samu wajen sanar da sakamakon haka.
Yes, so lokacin mun ɗan so a samu a ɗan kai ruwa rana. To amma mun fahimci cewa NTA bata yi bata yi laifi, bata yi wani abu na laifi ba, yes.
Rana. Haka. Wata wani abu na kuskure ba haka.
To amma ƙasa kafafen yaɗa labarai da suke zaman kansu kullum za ka ji mu da su. Yau mun ci taron wannan, gobe mun daga. To saboda kullum burinsu yawanci shine biyan buƙatun kansu.
Tun kai.
Ba wai na ce dukkansu ba, saboda kar su ce na yi ba, akwai wanda suke ƙoƙari ƙwarai da gaske domin kare muradun Najeriya.
Wajen daidaitawa haka.
Amma akwai waɗanda suke wani lokaci sai mun kai ga rufe su tukunna, ko mun kai ga maybe za ka iya tunawa akwai lokacin da ma na rufe gidajen talabijin wajen 50 da wani abu saboda wasu dalilai. Akwai kuma da wanda mukan ba su tara ko mu rufe wasu program ɗinsu saboda sun keta dokan aikin hukumar NBC da aka gindaya musu.
Aikin da aka gindaya haka.
So a nan Najeriya idan ba mun canja tunaninmu da tsarinmu ba na cewa ƙasarmu ita ce a gaba da komai ba, to za mu yi ta kai ruwa rana da harkar jarida. Idan muka sa buƙatun masu gidanmu a kan buƙatun Najeriya, to akwai, saboda shi buƙata kai da buƙatanka, ni nawa da buƙata, shi mai wannan kamara, mai wannan shiri, kowa da buƙatarsa.
Buƙatun Najeriya. Gaskiya ne.
To amma buƙatar ƙasa ɗaya ce kawai, ita ce dole a samu Najeriya.
Buƙatarsa, haka ne.
Dole Najeriya ta zama guda ɗaya. Dole a samu zaman lafiya. Dole ɗan Najeriya ba tare da la'akari da addininsa ko ƙabilarsa ba yana da 'yanci yadda kowa ke da shi.
Saboda a lokacin da kake aikin jarida dole ka kare masa wannan 'yanci nasa da mutunci nasa ɗin nan.
Shi ne haka.
To amma idan kai kana jam'iyyar KKKK, shi yana jam'iyyar DDDDD ko wani abu daban, sai ka zo ka kare muradun wannan, shi ma zai haka, dole a sami Matsala.
matsala.
Saboda haka a China shi sa ake zaman lafiya, babu wani cece kuce. Duk abin da za ka yi kowa ya san iyakansa. Ƙasa ba a keta mutuncinta. To a Najeriya dole ne mu canja wannan tunani, wannan Tunani namu ɗin nan cewa duk bayan da muke yi, duk wata baragada, duk wani shirme ko jin daɗi da muke yi, ƙasar nan dai yau in ba Najeriya ba kai ba ne.
Tunanin. Ƙasar dai ita ce. Kuma ita kaɗai muke da ita. Gaskiya ne.
Yau in akwai tashin hankali a Najeriya, muna ganin yadda ke faruwa a sauran ƙasashe. Mata ta yi nan, ɗa ya yi nan, ko a nan ƙasanmu inda ake ɗan samun matsaloli.
Samun matsaloli na tsaro.
Wani bai san sai sati bai san da matarsa ba take ba.
Gaskiya ne.
Ba abin da ya kai zaman lafiya daɗi. Ba abin da ya kai. Saboda haka dimokuraɗiyya ko siyasa ba za su kasance sun zamo dandamali ko mataki na raba kan Najeriya ba. Dole ne ya zama mun yi amfani da su kamar yadda su China suke yi wajen haɗa kan ƙasarsu. Kowa ya san, ɗan jarida ya san me zai faɗa. Amma kwanakin baya na ga hukumar NBC ta fidda sanarwa tana ɗan jan kunne wa mutane cewa a daina kaza. Sai ya zama magana kuma. Dole ne hukumar NBC ta faɗi wannan magana.
Tunda dole akwai ƙa'idoji da aka gindaya da ya kamata kowa ya kiyaye.
Dole akwai ƙa'idoji ai. Lokacin da NBC ta baka license, ai ta gin akwai ƙa'idar da gindaya maka. Saboda haka yanzu hukumar NBC ta ce a yi la'akari, shikenan sai ya zama wai magana ta zama ƙari. Aka yi mata ca.
Bai kamata ba.
Kaza wani ma sun kai ta kotu.
Bai kamata ba.
Ai wannan ba daidai ba ne ai. Saboda haka amma ba ina magana da yawun hukumar NBC ba, amma ina magana, na yi magana ne kawai a matsayin da na san halin da suke ciki.
Yallaɓai, muna magana ana ta ɗaga mana hannu saboda dama minti 30 ne aka ware wa shirin. Amma a gurguje zan so mu kalli la'alla tambaya ɗaya dangane da abin da ya shafi harkokin shugabanci. Mutane na ta kiranye-kiranye kamar akwai alamun ina ga daga NBC nan kai ma ka tsunduma harkokin siyasa, yallaɓai.
To a cikin ƙa'idan NBC dai akwai fake news.
Haka.
Ba son ce ka yi fake news. To akwai
Yallaɓai, abin da nake nufi a halin yanzu la'alla kana da muradi na shiga harkokin shugabanci da Haka.
To, ina da muradi na shiga siyasa. Tunda a can baya ma na taɓa shiga siyasa ɗin, amma a wannan karon ina so in Allah ya yarda in tsaya a matakin, in tsaya a neman sanata na Bauchi ta Kudu in Allah ya so.
Haka. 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 Amma yallaɓai, me yasa kake ganin ka cancanta ko kuma kana da dama da al'umma za su buƙace ka kuma za ka iya cire musu kitse a wuta?
To abin da sa nake so in yi shine saboda ina ganin abubuwan da na koya daga zamana a China. Na ga yadda suke son ƙasarsu. Ni ba abin da nake so kamar ƙasata.
Alhamdulillah.
Ba abin da ke min daɗi kamar in ga na mutum ɗan Najeriya ya ɗauki mota ya daga Lagos ya je Enugu, ya je Maiduguri, ba wanda ya tare shi a hanya.
Alhamdulillah.
Ba abin da nake so kamar in ga cewa ɗan Najeriya ya kwanta a gidansa ba tare da ya rufe ƙofarsa ma ba, bai tsoron komai.
Haka.
Ba abin da nake so kamar in ga cewa da musulmi da Kirista da wani yare ana zaune ana tare ana tafa hannu.
Haka.
To wannan yana min daɗi.
Alhamdulillah.
Yadda na ga ake a sauran ƙasashe kenan, ba tare da sanin me addinin ka, me yaren ka, wannan duk ba shi ne damuwar mu ba.
Ƙasashe. Haka ne, gaskiya ne.
Abin da sani kawai kai ɗan Najeriya ne, ni ma ɗan Najeriya ne.
Ɗan Najeriya ne.
Shi kenan abin da ke gaban mu. Ka koma ɗakin ka yi addinin ka, ka je can ka yi yaren ka, ba abin da dame ni da harkan ka.
Haka ne. Sosai.
Amma abin da ya haɗa mu Najeriya. To wannan kishin ƙasa da na gani a China shi nake son yi ƙoƙari in ga cewa in gwada wa mutanenmu lallai sai mun so ƙasarmu. Ɗaya kenan.
Gaskiya.
Na biyu kuma kishi bai yiwuwa da yunwa a cikin mutane.
Gaskiya.
Bai yiwuwa da mutane suna cikin halin ha'ula'i ko cikin ƙunci.
Ƙunci.
Shi wanda ke cikin wani hali mara daɗi bai ma saurare ka ba. Kana masa wa'azi ma kawai shi kamar zagin sa kake yi.
Gaskiya ne. Hankalin shi ba nan yake ba. Haka ne.
So kullum su nutsu tukunna, ka ɗauki matakan da za su nutsu, su a cikinsu ya ƙoshi, hankalinsu a kwance, to sai ka fara cusa musu. Kun gani wannan ƙoshi da kuka yi, wannan zaman lafiya shi ne saboda akwai Najeriya ne, saboda akwai zaman lafiya a Najeriya ne.
Ƙasa gaskiya, haka ne.
Saboda haka mu taru mu gina ƙasar mu tare ba tare da wani la'akari da wani abu. Waɗannan abubuwa ɗin kuma mafi muhimmanci ya za a yi a cimma wannan buri shine zamana a China na fahimci cewa babu ƙauye ɗin da babu masana'anta. Ba ka iya gina ƙasa ba masana'antu.
Cin masana'antu, gaskiya ne.
In da ka cika garin nan da hanyoyi, ka cika garin nan da gadaje, duk ba kai in ba masana'antu wanda za su riƙe ƙasar, su riƙe al'umma ɗin, ba za ka je ko ina ba.
Za su riƙe al'umma. Haka. Gaskiya ne.
China me yasa suka zama duk duniya yau?
Har hulan kanka nan wataƙila ma a China aka yi. An ce an ga Chinese na ɗinka zanna bukar.
Kusan su ai komai da ruwanka ne ba abin da ba sa yi, haka ne.
Yawa Chinese na komai, ba abin da ba sa yi.
Gaskiya ne.
Duk abin da kai za su yi shi. Saboda haka mu kuma muna da yawa, duk abin da ake a duniya za mu yi a Najeriya.
Gaskiya ne. Insha Allah.
Har mu kai kayan mu sayar ma China ba muna so mu yi. To waɗannan abubuwa ɗin shi yasa nake ganin cewa in na yi sanata, maybe ko in zo ma in yi nemi gwamna, zan iya kawo masana'antu, zan iya kawo wasu abubuwa yawa wanda amma yaran mu suna kammala aiki kowa ɗauki takarda ya je ya nufi ofishin gwamnati, gwamnati ba ta iya baka aiki ba.
Haka. Haka. Sauye-sauye da za su taimaka wa rayuwar al'umma. Gaskiya ne.
Amma a China ma abun kunya ne ma kana aiki ma gwamnati wani lokaci, saboda sun san ba wani abu ne a gwamnatin ba, sai dai kawai don kishi.
Gaskiya ne.
Amma nasara tinkaho shine zamanto kana aiki a kamfani.
Kai zaman kanka ko kan.
Kuma wani abu guda quickly shine yawancin masana'antun China ba a ɗaukan mutum a saka shi a shugabanci idan ya wuce 45 years, shekara 45.
In dai mutum ya kai 45 ya wuce,
In ka wuce 45 ka wuce shugabanci a kamfani kuma. Saboda a lokacin kanka ya bar zafi, tunanin ya fara raguwa.
ya fara tafiya.
Eh, kuma in baka kai shekara 60 ba, ba za a baka shugabancin hukuma ba.
Don haka baka samu nutsuwa a wannan shekarun, tunanin ka ana ga kamar da saura bai gama cika ba.
Baka sa yauwa tunanin da saura tukunna. To amma in ka cika 60, shin za a baka shugaban kaza, shugaban hukumar kaza. A lokacin baka gaugawa, a nutsu a hankali ake so a yi abu.
Haka ne. Gaskiya ne, gaskiya ne.
In an zo yara sun kawo maka zafin kai sai ka ce a hankali.
Aka ce a ba a hankali.
To amma maganan kamfani, maganan ci gaban zamani, kana buƙatar masu zafin kai. Ya fito daga jami'a kenan, kan nan na zafi, ƙwaƙwalwan tana tafarfasa, yana so ya gwada ya za a yi a gyara wannan waya ɗin, ya za a yi a ƙirƙiro wannan abun.
Matasa. Yanzu yanzu ana son biyan buƙata haka.
To a lokacin 40, 45 kana wucewa ce a to ka je, sai ka iya mai da kai hukumar gwamnati kuma ka koma wani wuri. To amma a nan ga yara masu fasaha, yaro ya fito da first class, ya fito da waye daga makaranta, ya nemi aikin ba ma kamfanin ma da ɗauke shi aiki.
Gaskiya.
Sai ya shekara 6 duk ƙwaƙwalwan ya koma baya tukun, sai a ɗauke shi a ba shi aiki a local government.
Ya fara baya.
Yana da first class a physics ko a chemistry, sai a kai shi local government ɗin wani inda ba hanya.
Eh.
Daga a lokacin ka kashe shi.
Yes.
To kamata ya muna talent, muna zaƙulo irin waɗannan yara, muna saka su, muna amfani, muna zaƙulo basirar da ke cikin ƙwaƙwalwarsu. To haka China suke yi. Kowace shekara shugaban ƙasa yana haɗa irin waɗannan yara, ya addressing ɗinsu, ya musu jawabi, ya gwada musu ku ne future, ku ne makoman wannan ƙasa.
Wannan ƙasa haka ne.
To amma yanzu local government chairman ma bai san waye ma mai first class ko second class ko a ƙasarsa ba, balle gwamna, balle waye.
Gwamna.
So in as much as ƙasa ba ta gwada damuwanta akan mutane, to akwai matsala.
Haka.
Amma insha Allah in muka samu dama za mu yi ƙoƙari mu ga mun kawo irin waɗannan sauye-sauye da muka gani muka koya a wasu wurare.
Sauye-sauye. To Allah ya aminta. Muna matuƙar godiya yallaɓai da ka ba mu dama ka halarci shirin namu na Najeriya mu a yau. Da kuma fatan a dukkan lokacin da dama ta samu insha Allahu za mu neme ka don ganin ka ci gaba da wayarwa 'yan Najeriya kai dangane da irin hanyoyin da ya kamata a bi wajen samar da nagartattun hanyoyi da za su bunƙasa harkokin samar da shugabanci na gari a Najeriya. Muna matuƙar godiya.
Mun gode ƙwarai.
Jama'a masu kallo da sauraron gidan talabijin na NTA Hausa a daidai wannan lokaci, iyakar abin da lokaci ya ba mu damar tattaunawa kenan tare da babban bakon namu Malam Balarabe Shehu Illela, da fatan kun amfana da wasu daga cikin abubuwan da muka tattauna a kai. A madadin shi babban bakon namu Malam Balarabe Shehu Illela da ni Yusuf Umar da na jagoranci kawo muku shirin da dukkanin abokanan aiki da suka taimaka shirin ya zo gare ku, nake cewa mu haɗa mako mai zuwa idan mai duka ya kai mu.